Labari. Ashe an taɓa zama a musulunci a yi zaman jaje, wai an ci Kirista yaƙi, wai musulmai ke jajantawa, Allah ma ya taya su jajantawa, ya taya su jajen, wai ba wai man kuka ta an ci Kirista yaƙi. To yaƙi, dalilin saukar surar, an yaƙin ne a shekarar tsakanin Farisa da Rum, annabta na shekara 8, ana ji? Sai ƙasar Rome da ya zama ita aka ci da yaƙi, Farisa ta ci ta da yaƙi. Su kuma arnan Makka gumaka suke bauta, su mutanen Rome su kuma addinin sama suke, su ma annabawa aka turo musu, ma'ana addinin Kiristanci suke yi. Kaga dai ko ba komai akwai littafi, akwai annabi. To sai arnan Makka suka ce musu, to kun gani, ai tun da kuka ga daular da take bautawa wani, take bautawa wuta, ta yi yaƙi da daular da take tana addinin da aka saukar daga sama, ta yi nasara, yana nan ma duran da muka yaƙi da ku za mu yi nasara, in ji arnan Makka. To wannan musulmai ba su ji daɗi ba, ba su ji daɗi da arna masu bautan wuta suka ci wannan Kiristoci yaƙi ba. Abun bai musu daɗi ba. Arna Makka kuma suna ta musu ele, duk da muka kada yaƙi, to wannan ya gaya muku tun yanzu ma an mana shari'a da ku kusanci mu za mu yi nasara. To shine sai dalilin saukar surar kenan, don ta bada tararrashi musulmi. Ya ce wa kanar mushrikuna yuhibbuna zuhura Faris, arnan Makka suna son lokacin Farisa ta yi nasara, da kaunihim wa iyyahu ummiyyin, saboda kasancewarsu da su da arnan Farisa duka mutane da ba taɓa saukar musu da littafi ba, ummiyai ne, ana ji, wanda ba su iya rubutu da karatu ba, saka musu da littafi ba. Wale annal fursa kanu majusan, saboda su mutanen Fursa majusawa ne, wuta suke bautawa. Wa kana muslimuna yuhibbuna galabatar Rumi li kaunihim wa iyyahum ahla kitabi. Su kuma musulmai suna son Rum ta yi galaba, kasancewar Rum da su gaba ɗaya suna da littafi daga wahayi daga sama, yadda su ma Romawan Kiristoci suna da littafin Bible, musulmi na da Alƙur'ani, shi yasa suke so Kiristocin su yi nasara akan waɗancan arna masu bauta wuta. Fafi to kaga za ka yi mamaki yanzu kana karanta musulmi da Kirista wannan labarin, wai an taɓa cin Kirista ya ƙi musulmi ya baƙin ciki, kuma da ya baƙin cikin Ƙur'ani ya rarrashe shi, ya ba shi haƙuri, ya ma masa albishir Kirista. Ashe an taɓa zama a musulunci a yi zaman jaje, wai an ci Kirista yaƙi, wai musulmai ke jajantawa, Allah ma ya taya su jajantawa, ya taya su jajen, wai ba wai man kuka ta an ci Kirista yaƙi. Kuma da suke zaman abin na Allah ma da kansa ya saukar musu da sura musamman, suratul Rum, don a jajanta. Ka gani? Rum fa duk Qur'ani ba suratul Makka ba, amma akwai suratul Rum. Da Allah ka duba mun karatun nan, Makkan da Qur'ani su kama ba ce suratul Makka ba, sai dan gaji an ce Makki ana nufin a Makka aka saukar da, amma Makka ba ta da sura yadda Rum take da shi. Ko Madina inda Annabi ke kwance ba suratu Madina, ba suratu Makka, amma akwai suratul Rum. To da wannan kawai ya isa a gane cewa ashe haɗa musulmi da Kirista wannan zamanin faɗa da gangan ake, ba don kuma don a karya mutane, a hana su zaman lafiya, a raunana su, ana ji, a karya su, a hana su zaman lafiya, a kirkiro dalilin da za a raba kawunansu da suna addini dan a ci gaba da cutansu. In baka raba kan jama'a ba za ka yi cutansu ba. Ashe ya kamata in muka koma kan littattafan muka yi karatu, za mu damu haɗa kai mu zauna lafiya kenan, a daina yaƙe-yaƙe tsakanin Kirista da musulmi. Da gashi nan dai dukkan littattafan tafsiri in sun zo fassara sunan nan, sai sun faɗa ta sauka ne don jajanta wa musulmi an ci Kirista yaƙi, ba fa an ci musulmi ba, wai yau Kirista ne aka karya shi a yaƙi, mai kuma musulmi ya murna, madalla an ci arnan banza, amma wa musulmi ke kuka cewa an ci Kirista yaƙi. Kuma ba wa musulmi mai sassaucin ra'ayi ba, musulmin farko, ba wai saboda tsaban sassaucin ra'ayi ya zama lafiyar musulmi irin shi ba ruwan sama da addini, yana Allah Allah Kiristoci su ci yaƙi ba. A'a, musulmin farko da fiffe wanda da shi ake dafa musulunci a yau, wannan shine tubalin farko da ake addini da shi, wai yau suke zaman makoki, suke zaman jaji an ci Kirista yaƙi. Kuma Allah ma ya taya su jajanta, ya saukar da sura ya ba su haƙuri, suratul Rum. Ka duba mun karatun.
Ka'idan alif lam mim alqur'ani, ka'idan alif lam mim, zaka ji zalika kitabu la raiba fi, ko Allahu la ilaha illahu, ana ji, ko ta ce tilka ayatul kitabil mubin, ko tilka ayatul kitabil kaza. Amma wannan daga ce alif lam mim, ba wani tilka ayati, ba wani kitabil mubin, ba kawai guli baturu mu kai tsaye mawdu'in sura kai tsaye, kamar daman wato ba da haƙuri ta sauka surar ba, ana ganewa tana gaggawan ta tattauna mawdu'in da farko, saboda mawdu'in ne, ban gane ko an gane ba, mawdu'in ne ke damin al'umma. Da haka ana ganin kamar a ce musu wal qur'ani zai zikir ko tilka ayati kitabil kamar an ja lokaci. Da haka daga ce alif lam mim sai aka je kai tsaye guli batun rumu fi adnal. Amma kar a damu, wa min ba'di galabihim sayaglibuna. To ina tabbata za ka samu dubban miliyan musulmai ba su ma san cewa an taɓa ba wa musulmi haƙuri an rarrashi su, suna jin haushin wai an ci Kirista yake.